Wallahi tun kafin na zo nan nake tambayan kai na me zan ce, saboda irin abubuwan da na ji gaba ɗaya an mamaye abubuwa. Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha yana cewa ma tarakal busiru qawlan liqa'ilin wa ka'ab wa hassanul madihi takallam wa qad nataqa al-qur'anu bil madihi fa'ihan sajaya rasulillahi wa zikru ahkam. To kusan abin da ya faru kenan, ko ina da ko ina an taba, wanda zaka ji kaman kada a tsaya kwata-kwata. Mai jin bacci ko mai jin zazzaɓi ko mai jin damuwa, za a ɗauke damuwan gaba ɗaya, sai dai ya haɗu da damuwan bayan ya tashi a nan, amma a nan ba damuwan gaba ɗaya. To saboda haka mun gode ma Allah, mun gode wa manzon Allah, mun gode wa shehunanmu, mun gode wa malamanmu. Hakika maudu'in da aka bani maudu'i ne mai faɗi, wanda girmansa ya sa wato idan zan faɗi kalma ɗaya ko lafazi ɗaya a kai, gaba ɗaya maudu'in ma lokaci na ma ya ƙare gaba ɗaya. Sabila da an ce zan yi magana ne akan mu'jizatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu'jizozin Annabi kuwa menene? Alfazazi yake cewa wa man za yukilu al-bahra ko wal bahra musbidun, waye zai iya auna teku, teku wanda take da kumfa take da yawa? Maulana Shehu Ibrahim yana ce alam ma alal bahril muhidi wa tatraka sawaki la tujdi zamanan liman shaka. To Annabi al-bahrul muhit ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan zaka Sheikh Usman ibn Fodiyo yana cewa karramli kasratu mu'jizati Muhammadin, kaman tsakuwa ne, kaman taurari ne. Saboda haka idan ma za a yi magana akan falala, jami'in falala da girma da ɗaukaka da buwaya da ijazi, tun da Allah ya halicci kaunu gaba ɗaya har zuwa yanzu, har kiyama ta tsaya, tana komawa ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kazaka karama ce koko menene Shehu Ibrahim yake cewa wa kullu alladhi lil anbiya min khawariqin bihi nalaha al arsalu khairan muhashshada, kazaka karamatun li ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu li yuhmada. Duk abin da zaka faɗa ma wani annabi na girma da daraja, to zaka samu tushen abin Annabi Muhammadu. Duk abin da zaka fito da shi na sifan buwaya da girma Ubangiji, in kana son ka fahimci buwayan Ubangiji da girman Ubangiji, ta Annabi Muhammadu zaka fahimta. Ɗazu Sheikh Imam Mustapha Adinga ya kawo mana abubuwa da faɗi wanda suna da alaƙa da irin yanda Allah yake nuna buwayan Annabi a Alƙur'ani. Amma aya ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, idan muka ɗauke ta ga masana nan malamai nan aka kalle ta da ido mabambanta, to ita kaɗai ta ishi nuna buwayan manzon Allah. Da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.